Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Prime Minister Ethiopia Abiy Ahmed ya tuka shugaban kasa Muhammadu Buhari a birnin Addis Ababa zuwa wajen liyafar cin abinci. Jirgin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sauka a sabon filin jirgin sama na Bole da ke birnin da misalin ƙarfe 5 da mintuna 6 na yammaci agogon Najeriya. Shugaba Abiy ya yi wa Buhari babbar tarba, sa'an nan ya ɗauke shi a motarsa ƙirar SUV kuma ya tuƙa shi suka fice daga filin saukar jiragen saman. Sun isa wajen wani wurin shaƙatawa na abokai domin liyafar cin abinci wanda ya samu halartar manyan baƙi irin su shugaban Ethiopian Sahle Work Zewde da shugaban Senegal Macky Sall. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Addis Ababa ne domin halartar bikin rantsar da Prime Minister Abiy Ahmed a Litinin ɗin nan a wani sabon wa'adi na biyu na shekaru 5. Sa'annan ana sa ran Buharin zai gabatar da jawabi a dandalin tarihi na Meskel Square. To nan kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ne ya yi alkawarin zurfafa zumunci a tsakanin ƙasarsa da Najeriya, musamman ma a fannin tunkarar matsalar tsaro. Hakan dai na kunshe ne a wata sanarwa da shi Macron din ya aike wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ofishin jakadancin Faransa da ke Najeriya domin taya shi murnar tunawa da cikar Najeriya shekaru 61 da samun 'yancin kai. A cikin sanarwar, Macron ya jaddada ƙudurinsa na yauƙaƙa zumunci a tsakanin Faransa da Najeriya wanda zai kai ga haɓakar tattalin arziki da bunƙasar al'umma. Shugaban na Faransa ya ce tun bayan da ya ziyarci ƙasar nan a shekarar 2018 dangantaka tsakanin Najeriya da Faransa ke ci gaba da haɓaka, musamman ma a fannin tattalin arziki. Ƙungiyar Plan International da ke zaman kanta a Najeriya ta fitar da wani rahoton da ke nuni da cewa akalla yara 1,409 ne aka yi garkuwa da su daga makarantu da ke faɗin tarayyar ƙasar nan a shekarar 2020, kuma a cikin wannan adadi ɗalibai 16 sun rasu ko kuma 'yan bindiga sun halaka su. Ƙungiyar ta ce a yayin da ake buɗe makarantun firamare da sakandare a sassan Najeriya, akwai ɗalibai da dama da suka gagara komawa makaranta saboda fargabar tsaro da garkuwa da yin garkuwa da mutane. Ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗau matakan da suka dace domin kawo ƙarshen matsalar yin garkuwa da ɗalibai da tabbatar da cewa samun ilimi bai kasance a cikin barazana ba, a yayin da Najeriya ke shirin karɓar bakuncin taron ilimi akan tsaron ɗalibai a wannan watan. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne a ranar Lahadi a wani ɓangare na bikin cikar Najeriya shekaru 61 da samun 'yancin kai. To a nan ma 'yan bindiga ne suka kashe soji biyu tare da jikkata wasu 12 a wani harin baya-bayan nan a garin Kagara, shalkwatar ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Niger, kamar yadda gwamnan jihar Abubakar Sani Bello ya sanar. Wata sanarwa da kakakin gwamnatin jihar Mary Noel Berje ta fitar ta ce su ma 'yan bindigar sun ji jiki sakamakon kashe su da dama, wato kashe da dama daga cikinsu da aka yi. Gwamnan ya ce 'yan bindigar sun kutsa cikin fadar sarkin Kagara da zumar sace shi, amma aka yi katari sarkin baya gari. Ya kara da cewa 'yan bindigar suna haɗin gwiwa da 'yan ta'adda duba da yadda suke ƙara yawa da kuma yadda suke shirya hare-hare. To a nan ma 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da wani babban sakatare a ma'aikatar sufurin jihar Niger, Dr. Ibrahim Garba, da ɗansa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Monday Kuryas, wanda ya bayyana haka a Asabar ɗin nan, ya ce lamarin ya auku ne a ranar Juma'a. Ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN cewa an sace uban da ɗan ne a gidansu da ke Zungeru a cikin ƙaramar hukumar Wushishi bayan wata walimar ɗaurin aure da aka yi a gidan. Kwamishinan 'yan sandan ya ce tuni aka fara gudanar da bincike, inda ya sha alwashin cewa za a kama waɗanda suka aikata wannan laifi. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta kama gawurtattun 'yan bindiga 21 a wurare daban-daban na jihar, sa'an nan sun ƙunshi wasu daga cikin wato wasu guda biyar bayan sabbin matakan tsaron, wato sa'an nan an kashe wasu guda biyar bayan sabbin matakan tsaron da gwamnati ta ɗauka. Daga cikin waɗanda aka kama ɗin akwai guda daga cikin kwamandojin 'yan bindiga, Bello Riga, da aka fi sani da suna Turji, wanda ya addabi mutane a dajin ƙaramar hukumar Gumi. 'Yan sandan sun ce sun kama makamai a hannunsa da suka hada da bindiga ƙirar AK-47. Haka kuma 'yan sandan sun ce sun daƙile hare-hare guda huɗu tare da kuɓutar da mutane sama da 200 da ke hannun 'yan bindigar a wurare da dama, kuma tuni suka koma cikin danginsu. Rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta ce dalilin sabbin matakan tsaron, sauran manyan laifuka da ake aikata a jihar irin su fashi da makami da ƙwacen mota da sata da sauransu sun ragu matuƙa. To har yanzu muna jihar ta Zamfara, inda mahaifin kakakin majalisar dokokin jihar Nasiru Ma'azu Magarya ya rasu a hannun 'yan bindigar da ke garkuwa da shi sakamakon bugun zuciya. Babban dan uwan marigayi Malam Ɗahiru Saraki Magarya ya tabbatar da mutuwar Alhaji Ma'azu Abubakar a wata hira da ya yi da jaridar Blueprint. Makonni 8 da suka gabata aka yi garkuwa da Abubakar tare da mai ɗakinsa ɗauke da jariri mai makonni, wato jinjiri mai makonni 3, da Malam Magarya da kuma wasu mutum biyu. A wani labarin kuma, tsohon shugaban kwalejin ilimi ta jihar Kogi da ke Kabba, Julius Oshadumo, wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi makonni 2 da suka gabata, ya mutu a rikicin da ya barke tsakanin masu garkuwa da shi da jami'an tsaro a yayin da ake ƙoƙarin kuɓutar da shi. An yi garkuwa da jami'in ne makonni 2 da suka gabata a sa'ilin da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai hari akan cocin ECWA da ke yankin Okedayo a Kaba ta jihar Kogi, inda aka kashe mutum guda sa'an nan aka raunata wasu masu ibada. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta ce ta cafke wani da ake zargin dan fashi ne ɗauke da harsasai 340 da ya ɓoye a cikin buhun garin rogo. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Bright Edafe shi ne ya bayyana hakan a birnin Asaba, kamar yadda jaridar The Punch ta ruwaito. 'Yan sandan sun ce sun kama mutanen ne da aka goyo a kan keke ɗauke da buhun garin rogo a wani shingen bincikensu a kan titin Bomadi zuwa Towamo a ranar Juma'a. Bayan sun tare shi ne 'yan sanda da ke bakin aiki suka yanke shawarar bincikar buhun garin da yake ɗauke da shi. A sa'ilin binciken ne aka samu harsasan bindiga ta AK-47 guda 340 da aka ɓoye a cikin buhun. 'Yan sandan sun ce suna tsare da shi kuma suna ci gaba da gudanar da bincike. To a nan ma jami'an hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya sun kama wani soja na bogi mai suna Hayatu Galadima da abokin hulɗarsa Hamisu Adamu a yayin da suke safarar ƙwayoyi da makamai da na'urorin sadarwa ga 'yan bindiga da ke jihar Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kama mutanen biyu ne a hanyar Gwagwalada da ke Abuja a ranar Juma'a 30 ga watan Satumba shekarar 2021. Haka kuma jaridar ta ruwaito cewa mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya bayyana cewa cikin abubuwan da aka kama su da shi akwai harsasai da aka ɓoye a cikin robar ruwa da wayar sadarwa guda 16 da takardar shaidar aiki da rundunar sojin Najeriya da katunan ATM guda 7. Sannan an kama su da tabar wiwi da ƙwayoyin tramadol da layukan MTN da na 9 Mobile da Airtel da wayoyi. Shugaban hukumar NDLEA Brigadier General Buba Marwa mai ritaya ya ba da umarnin a mika mutanen da ake zargin ga rundunar sojin Najeriya da wata hukumar leƙen asiri wacce dama ta sa mutanen biyu a cikin jerin mutanen da take bincike a kansu. A nan kuma hare-haren ƙungiyar 'yan aware ta IPOB da ke neman kafa ƙasar Biafra a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan sun sanya 'yan siyasa ɓuya tare da dakatar da kusan dukkanin harkokin siyasa a jihar Anambra. Hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta shirya gudanar da zaɓen gwamnan jihar Anambra a ranar 6 ga watan Nuwamba domin maye gurbin gwamnan da ke kan kujera Willie Obiano na jam'iyyar APGA, wanda yake kammala wa'adinsa na biyu kasancewar ba shi da dama bisa tanadin tsarin mulki ya sake neman kujerar. Ko ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Mr. Andy Uba ya dakatar da ƙaddamar da yaƙin neman zabensa da ya shirya yi a ranar Asabar da ta gabata.
Haka shi ma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen, Mr. Valentine Ozigbo, ya dakatar da yaƙin neman zaɓensa zuwa wani lokaci. Bayanai dai na nuni da cewa ƙungiyar ta IPOB ta zafafa kai hare-hare da har ta kai ga 'yan siyasa da duk wasu magoya bayan su na ɓoye alamun wata jam'iyya a tare da su. To a nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa an shawarci gwamnonin arewacin ƙasar nan da su tabbatar da ana yin noma a jihohinsu tsawon watannin shekara domin magance matsalar ƙarancin abinci. Ku biyo mu a sashen kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To yanzu kuma shirin namu zai dora. Da a daidai lokacin da manoma ke fara girbi a jihar Katsina, an yi kira ga gwamnonin arewacin ƙasar nan da su tashi tsaye wajen tabbatar da cewa ana noma a kowane lokaci na shekara domin tabbatar da wadatar abinci a ƙasar nan. Hakan ne ta sa aka buƙaci gwamnonin da su giggina madatsun ruwa domin kaucewa dogaro akan ruwan damina a wajen gudanar da aikin gona. Wakilinmu na jihar Katsina, Abdulrahman Umar, ya haɗa mana rahoto akan wannan.
A jihar Katsina da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, tuni manoma suka fara girbin kayan abinci da suka noma a bana. A cewar manoman, ga alama farashin kayan abincin zai sauka a kakar bana, duba da ɗumbin nasarorin da suka samu waɗanda suka sha bamban da na bara, musamman ta fuskar tsaro.
Gaskiya dai bana mu mun samu sauƙin hakan gaskiya bana alhamdulillah mun yi noma sosai, ba wani takurawa, ba wani abin da za a ce yau gashi an zo kana noman ka an je an kama ka an kai ka wani wuri an yi wani. Gaskiya bana dai alhamdulillah muka noma gaskiya. Gwamnati bana gaskiya ta yi mun gani gaskiya sosai, gaskiya ta yi mun gani, saboda gaskiya bana mun samu tsaro alhamdulillah. Gaskiya mun yi noma alhamdulillah. Wani lokacin ma za ka ga kana noma ma'aikata mana zuwa suna ɗan diba ku su ga ya abun yake. To gaskiya bana dai alhamdulillah, gaskiya gwamnati ta taimaka mu sosai wallahi gaskiya bisa ga noman da muka yi na bana gaskiya.
Wa gwamnati ta taimaka ta ba mu da taki da sauƙi, kuma ta ba da shi kai ga manoma. Kamar nan misali a ce gwamnati a ce kama tana da ban ɗin nan, motar nan ta bi lokaci da ya ta san gonarka, ta zo daga adadin ta ta baka taki, kuma a baka da sauƙi kamar yadda aka bashi da shi da can da sauƙi. Tun yanzu zaki kaga tsada yake, to kuma in taki ya tsada dole abinci ya ɗaga. An samu tsaro kuma gaskiya alhamdulillahi, gaskiya daidai gwargwado an samu, tunda dai kaga ga gero nan, ga gyaɗa nan lahiya lau, ga kuma dawa. Kaga sai mu ce mun gode ma Allah, mu alhamdulillahi bana gaskiya.
Bincike ya nuna cewa akasarin matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan na da alaƙa ta ƙut da ƙut da matsalolin yunwa da talauci. Dalilin haka ne ƙungiyar manoma ta ƙasa ta shawarci gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan da su tabbatar da cewa manoma na yin noma a kowane lokaci na shekara domin samar da wadataccen abinci ga al'umma.
Kullum abin da muke kira tun can tuntuni, tun gwamnatocin da suka wuce, ka san akwai gwamnatin Gawan, in ka san labarin Kano akwai dam dam da yawa da Audu Bako ai an yi su ne don ana yin noma na rani. So dukkan jihohin arewa ya kamata su yi irin wannan dam dam din, su tabbatar da ana noma kowane lokaci a shekara, ba wai sai a jira sai ruwan sama ya faɗi ba. Kuma yanzu yanda yanayi ke canzawa, ruwan sama ma ai kaga bai zuwa yanda ake so, ko kuma ya zo yayi yawa mu samu ɓannan ruwa da wani abu. So gwamnoninmu na arewa ya kamata su tashi gadan-gadan su tabbatar da manoma suna iya noma a kowane lokaci a shekara. Shi ne zai samu abinci, shi zai fidda wannan bala'in duk da ke faɗo mana. Mutane inda suna da abinci ai ba za su fara ɗaukar mutane a ba su kuɗi ko wani abu ba. Duk yawancin al'amuran da ke faruwa na taɓarɓarewar zaman lafiya da ake samu yana da nasaba da yunwa da rashi. Of course wasu yara suna shan ƙwaya da wani abu, to amma za ka ga ai ma sai wanda ba da galihu yake ma shan wannan ƙwaya na wani abu. In ɗan kana da arziki ko ɗan kana shan ƙwaya ma ba a ganewa ai.
Manoman sun kuma yi kira ga gwamnati da ta ƙara azama a yaƙin da take yi na kakkaɓe 'yan ta'addan da ke barazana ga harkar noma, sannan ta taimaka masu da taki a kan farashi mai rahusa, domin a cewarsu tsadarsa ce ke sanya kayan abinci tsada. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labarun Channels.
To Nan kuma gwamnatin Sudan ta ce ƙasar na gab da fadawa matsalar ƙarancin wasu mahimman magunguna da man fetur da kuma alkama. Ministar ministocin ko kuma Majalisar Ministocin Sudan ta ce yayin da kabilun gabashin ƙasar da abin ya shafa ke yin tutsu, toshe mashigin ruwan da suka yi na cutar da daukacin jama'a. Majalisar ta yi alkawarin magance wariyar tattalin arziki da siyasa da ake nuna a kabilun da ke ganin an mai da su saniyar ware. Dama dai tuni ƙasar ta Sudan ta fara fuskantar ƙarancin abinci wanda ya samo asali daga matsin tattalin arzikin da ya haifar da kifar da gwamnatin shugaba Umar Hassan al-Bashir a shekarar 2019. Daga ƙetare kuma, gwamnatin Faransa ta ce Algeria ta haramta wa jiragen yaƙin ta ratsawa ta sararin samaniyarta. Faransan ta sanar da haka ne a ranar Lahadi bayan da Algeria ta sanar da janye jakadanta domin nuna fushi da matakin shugaba Macron a kan batun biza. Faransa na ratsawa ta sararin samaniya Algeria ne domin shiga yankin Sahel inda dakarunta na Barkhane ke yaƙi. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta ƙara tsami ne bayan da Faransa ta rage yawan biza da take baiwa 'yan Algeria da Morocco da Tunisia, tana mai zargin su da rashin ɗaukar matakan da suka dace akan masu tsallakawa zuwa Faransa. Nan ma akalla mutane tara ne suka mutu sakamakon guguwa mai ɗauke da ruwan sama da wasu a wasu yankuna na Iran da ƙasar Oman. Guguwar ta sauka a yankunan ne a ranar Lahadi, ɗauke da iska mai gudun kilomita 120 zuwa 150 a cikin sa'a guda, a cewar shaidun gani da ido. An kwashe dubban mutane daga yankunan da ke gaɓar ruwa a Oman da unguwannin birnin Muscat. A Iran kuma, mahukunta sun ce mutum shida suka mutu bayan da a yankunan kudu maso gabashin Sistan da Baluchistan. Gine-ginen gwamnati da tituna da turakun lantarki duka sun lalace. A Oman kuma mutum uku ne suka mutu, ciki akwai yaro guda da kuma da ruwa ya tafi da shi. To daga fagen wasanni kuma, dan wasan Najeriya mai taka leda a Watford da Ingila, Peter Etebo, zai yi zaman jinyar watanni 5 saboda raunin da ya samu a cinyarsa, kamar yadda kungiyarsa mai buga gasar Premier ta sanar. Etebo mai shekaru 25, wanda ya koma Watford a matsayin aro daga Stoke City, ya samu rauni ne a wasan da Watford ta yi canjaras ci 1-1 da Newcastle a ƙarshen makon da ya gabata. Tuni dai aka fara hasashen cewa wannan raunin nasa ka iya hana shi halartar gasar cin kofin Afirka da ƙasar Kamaru za ta karɓi bakunci a cikin watan Janairu mai zuwa. Kociyan Watford Xisco Munoz ya ce lallai wannan raunin na Etebo ya bakanta masa rai, abin da ya bayyana a matsayin babbar matsala a gare su. Rennes ta ɗura ƙwallaye biyu a ragar PSG a fafatawar da suka yi a gasar Ligue 1, a karan farko kenan da aka doke PSG a gasar a kakar bana. An doke ƙungiyar ta PSG ne duk da ta fara wasan da zaratan 'yan wasanta na su Messi da Neymar da Mbappe. Ana mintuna na 44 dab da zuwa hutun rabin lokaci ne Rennes ta fara zira ƙwallo a ragar PSG, daga bisani kuma ta ƙara ƙwallo ta biyu bayan da aka dawo hutun rabin lokaci. PSG har yanzu ita ke saman teburi na Ligue 1 da maki 24, tazarar maki 6 tsakaninta da Lens, a yayin da Rennes ta hauro matsayi na bakwai. A nan kuma shirin ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.